Babban dalili da zai sa ka ga bandit suna yawan gittawa ko kuma tare hanyar Tsafe zuwa Funtuwa, ko kuma in ce Gusau zuwa Funtuwa, shine akwai routes sosai na wa'annan Fulani ɗin, wanda shine mahi yawanci su bandit suke amfani da shi wajen movement ɗinsu. And in most cases zaka ga movement ɗinsu yana faruwa ne wuraren lokacin safiya ko kuma da yamma. Wato lokacin da za su fito daga wani yanki ko kuma territory nasu zuwa wani yanki. Haka kuma lokacin da za su bar wancan yankin da suka je zuwa lokacin da za su koma. In most at times za ka ga shine wannan range ɗin na ko dai da sassafe sadda za su fita daga wuraren da suka kwana, daga cikin dajin da suka kwana komawa wani daji wanda suka kwana, ko kuma da yamma mafi yawanci sadda sun dawo ida daga wani daji ne zuwa wani daji. So in most of the routes ɗinsu, ko kuma in ce levees ɗin da aka gare su a yankunan Tsafe, za ka ga wa'annan levees ɗin sai sun gitta ta babban titi. Shine yanzu idan ka ɗauki misali ta wuraren last inda sun ka tare sun kai operation ɗin ga kafin ka kai 'Yan Dutu, inda suka kashe jami'an tsaro, idan ka bincika ta wajen za ka ga akwai levee wanda suke crossing. Haka zalika idan ka je ta wuraren Kuceri, akwai levee wanda suna yin crossing ɗi ne. Haka kuma immediately da ka wuce wuraren Kuceri, akwai wani community wurin wanda shi kanshi za ka ga levee. And secondly, suna kallon cewa babban hanya ce, babban hanya into the extent na duk wani movement of in and outside Gusau dole zai kasance cewa wannan hanya ce. Ba dai airport gare mu ba, sannan ba wani alternative routes gare mu ba wanda ake iya biyowa ga duk wanda zai shiga Gusau ko ga duk wanda zai fita Gusau. Wannan hanyar dai ce ita ce main hanya. So kuma most hanyar da za su tara ya zan cewa attention ɗin mutane ya dawo gare su, sun samu mutane tsoro, gwamnati ta fuskance su, ko kuma an challenging gwamnati akan some of the operations nasu ko activities nasu, su wannan hanya ce.